Da ‘yan uwansa da iyalansa kaf ya tafi can. Wani wanke hannunsa zai kurin kamar Sahibu Rumi, duk suka tafi su Madina suka zauna suka ba Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan Larabawa a ƙauyuka su ma suna ta hijira su ba Annabi alaihi salam. To waɗansu kuma sai su ce ba za su yi ba, za su zauna a garurukansu sa ji abin da za su ji. Akwai Uqbatu dan abin Ibn Aljuhani ya taɓa irin wannan, ya ce zai ba waya da Annabi alaihi salamu, sai ce bai batil arabi an bai atil hijira, bai mubaya'ar Larabawan ƙauye wadda za su zauna a garurukansu ko ta hijira, sai ce shi ba, sai ce ta hijira zai, wanda da ƙi yayi. To shine ya koma Madina, a ƙarshe ya zama daga cikin manyan hafizan Qur'ani, ya zama manyan malamai na sabon Annabi alaihi, ya zama manyan kwamandojin sojoji na musulunci, sannan ya zama manyan gwamnoni a musulunci sakamakon hijira. To wannan ita ce hijira. To ita wannan hijira da mutum zai bar mahaifarsa ya koma wani guri saboda manufa ta Allah, tana ita aka yi. To amma kuma ɗan adam yana iya yin hijira ya koma wani guri saboda manufar da yadda da ita, wanda yanzu ana ganin hijirar amma ta son zuciya. Me hijirar son zuciya? Yanzu kuma ku taura matasa maza da mata daga ƙasashen nan namu suna ta ɗango da ƙasashen Afirka suna hijira zuwa ƙasashen Turai, suna gamuwa da haɗari a cikin jiragen ruwa da jiragen ruwan roba, saboda sun yarda cewa shan ruwan sanyi da cin naman kaza wani abu ne a duniya, don haka suke tafiya su samu ɗinkin da za su ɗan ɗinka su miƙe ƙafa. Saboda haka hijira ba bakon abu ne, duk wanda ya bada gaskiya da wani abu ya yadda yana iya barin mahaifarsa ya ba komai nasu ya tafi, don wanda yanzu mun ga ana yi. Sannan Maka da Madina a yanzu waɗansu ba su ɗauki gurin neman lada ba, da gurin neman yardar Allah, da gurin kuɓuta a lahira, sukan tafi su ma neman kuɗi. Akwai wanda za su fi da sunan ibada ɗin, amma mafi yawan ibadar lanjana ce, zuwa za su hagi abubuwa na neman kuɗi a ce saboda kuɗinsu yana da ƙarfi, namu kuɗin ya rauni. To wannan doka ga ana ta tafiya, amma ba dan Allah ba, mafi yawa tan zuciya ake tafi da mutane. Saboda haka hijira abu ne kafaffe ana yi, amma waccan ta musulunci, Annabi alaihi salamu tun da aka buɗe maka ce la hijrata ba'dal fati, babu sauran hijira daga wannan guri zuwa wannan guri a wannan yanayi, zuwa ga Maka zuwa Madina ko in su ƙauyuka zuwa Madina, sai an gama, sai dai walakin jihadun wani yatun, jihadi da niyya, wannan su suna nan. To wannan shine abin da wato zan iya cewa dangane da ita hijira. Sai dai darasi na wannan hijirar, in baka yi hijira ta jiki ka koma daga wani gari zuwa wani gari ba, wacce ta rage yanzu ana ita ce ka yi hijira daga rayuwar jahilci ka koma rayuwar ilimi. Wato mutum yana zaune jahili kara zube dafa'an ya je yi karatu, wannan ya yi hijira. Sannan rayuwa daga miyagun halaye, mutum ya bar su kamar su hasada, su ganin ƙyashi, su ƙullatar mutane, su ƙwafe, ya rabu da wa'annan, ya rabu da riya, ya rabu da girman kai da rowa da ƙwauro da kuma kwaɗayin abin duniya. To ya bar wannan ya koma kyakkyawan hali. Sannan ya hijira daga cin haramun zuwa cin halak, ya hijira daga neman haramun ya koma wato neman halali, ya hijira daga miyagun gurare ya koma gurare masu alheri, ya hijira daga miyagun abokai zuwa kyawawan abokai mutanen kirki. Wannan hijira ilamul qiyamati tana nan. Wannan shine darasin da zamu iya samu. Saboda haka arziki ne wanda shekara ta cika har ya shiga wata, to abin da zai wa Allah subhanahu wata'ala sai karatun baya, ya duba shekarar ta wuce wata 12, menene wanda ba mai kyau ba, ba mai kyau ba tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala, menene mara kyau tsakaninsa da ƴan uwansa mutane, to sai ya ƙoƙarin tuba tsakaninsa da Allah, ya tuba subhanahu wata'ala, tsakaninsa da ƴan uwansa mutane ya sasanta, ya nemi afuwa, komai ya tafi. Sannan abin da yake mai kyau wanda ya yi, to sai ya gode wa Allah subhanahu wata'ala, ya kuma roƙi Allah subhanahu wata'ala ya adana masa har zuwa yawma tajidu kullu nafsin ma amilan min khairin muhdaran.
Dan da kowace rai za ta ga abin da ta aiwatar yana sunan daki daki daki, ita ce ranar alkiyama. Allah ya adana masa aikin sa zuwa wannan ranar, kare abin da Allah zai rusa aikin. To a kan aikin alheri haka zai, sannan kuma ya ɗaura ɗamara ta aikin alheri. Sannan sabuwar da za ta shigo ita kuma ya roƙi Allah subhanahu wata'ala cewa ya masa jagora, ya riƙo da hannunsa, ya masa maganin iblis, ya masa maganin nafsu, ya masa maganin hawa, sannan kuma ya ɗaura ɗamara tasa ta kansa akan cewa so yake ici riba a wannan shekarar, kamar yadda waccan ta wuce wannan ta shigo, so yake ita ma ya ci riba a cikinta, domin ita rayuwa dama ce guda ɗaya da Allah yake bawa bawa, daga kanta ba zai sake maimaita masa ba. Saboda kamar damuna ce, kowa ƙoƙari ke hannu baka hannu ƙwarya ya ayyuka na alheri domin ya ci riba. To wanda duk Allah ya sa yana da arzikin shiga sabuwar shekara, wannan shine abin da ya kamata yi, kuma haka ya kamata mu yi. A musulmi ya ɗaura ɗamara akan wannan shine abin da za a yi. Mu musulmi abin da ya kamace mutum ya ce magana mai ilimi, ai shi za mu yi. Sannan maganar musulunci ya zama yana da kima a gurinmu, shi muke so ya ci gaba, muna wakiltar Annabi alaihi salamu, ai shi za mu yi. Sannan mu zo muna da kyawawan halaye. Wannan kyawawan halayen shine wato zai zama da mu dillalai na gari na addinin musulunci, don mu ne masu shaida ga addini. Idan an yi hudda da mu aka ce tir, to mun ba da wannan addini mun kashe shi. Idan aka yi hudda da mu aka ce Alasan barka, kai ko ina kai hudda da mutanen, kai hudda da mutane kuma sun ansa sunan su, kai madalla, to mun yi wa musulunci rana. In muna so musulunci ci gaba, mu komo kan ɗabi'un da musulunci ya ɗora mu kyawawa a tsakaninmu da Allah mu tafi, tsakaninmu da ƴan uwanmu da danginmu mu tafi, tsakaninmu da sauran mutane wanda ba danginmu ba mu tafi, tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba mu tafi akan abin da musulunci ya ɗora mu da kyawawan halaye. Hatta mahallai sai mun kula da yadda musulunci ya ɗora mu akai wajen tsafta da kiyayewa, babu cutatar da wani, babu lalata hanya, babu tsare hanya, babu ka abin da zai cutatar da wani. Duk sai mun kiyaye waɗannan abubuwan tukunna. Idan muka kiyaye su, hatta dabbobi sai mun kula, mun ba su kulawa, mun musu abin da shari'a ta ce. Gine-gine sai mun yi wannan, itatuwa sai mun yi wannan, don kowane abu yana da haƙƙi. Musulunci ya faɗa mana komai da komai. Idan muka yi wannan, to za mu zama mun ba da saƙon musulunci yadda ya kamata a ba da shi, wanda musulunci zai zama abin sha'awa. Mu a cikinmu za mu ginu, sannan kuma za mu kira waɗansu. Amma in muka bar waɗannan a cikinmu, za mu zo muna cin junanmu ne kamar gaiwa. Mu kanmu babu ci gaba tare da mu, sannan babu wanda zai da ya shigo cikinmu, domin zai ga in ya shigo cikinmu maimakon ci gaba baya ya ci. To ko mu ne muka yi musuluncin karen tsaye. Wannan su ne abubuwan da za mu yi sai musulunci ya ci gaba. A to jan hankali dai wannan abin da zan ja hankalinmu a kai waya ɗaya ne kawai, da ni kaina da farko tukun, da duk wanda yake sauraron magana ta, mu ji tsoron Allah sirran wa jahara. Wannan shine cin hankali na. Allah sa muna da arzikin shiga wannan sabuwar shekara. Abubuwan da muka yi marasa daɗi, marasa kyau a wannan shekara mai fita, Allah ya mana gafara a ciki. Wanda muka yi masu kyau kuma Allah ya ɗora mu a kai, ya sa mu ci gaba da kuma Allah ya karɓi ayyukanmu, ya adana mana har zuwa ranar tashin alƙiyama. Abubuwan da suka faru a cikinta na rayuwar mutane da al'umma wanda duk ba masu daɗi ba, Allah ya yi mana. Sa wannan sabuwar shekara za ta zo ya zama buɗi ce na alheri da samun alherai da kwanciyar hankali da zaman lafiya a tsakanin al'umma da kuma ita wannan ƙasa tamu baki ɗayanta. Wannan shine abin da zan iya cewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.